Domin akwai wani da bai iya cin abinci sau uku nan a rana, wani ma sau ɗayan da ƙira ke samu. To ka taimaki waɗanda ke cikin irin wannan halin. Wanda ya zo yana tsananin buƙata, ka taimaka mashi. Kai da ganin wani ya zo ya ce taimaka man, wallahi ba sai ka ce komi ba, ila bai taɓa zuwa wurinka ba, ya zo wurinka, to in kana da yadda za ka yi, don Allah ka taimaka mashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku na yin addu'a ga wanda ke ciyar da dukiyarsa tun rana. Mala'ika na farko na cewa Allah ka maye mashi da abin da ya ci na alkhairi. Shi kuma mai rowa yana ganin bai da shi. Ɗayan na cewa Allah ka ƙara mai talauci a cikin idon shi ya ga bai da shi. To shi irin wanda bai ciyar wannan tsoron wani zaka ga shi ba waye ba wani ba, wallahi kan shi ma ƙwauro yake ma kanshi. Shi kanshi bai ciye ƙoshi ba, bare ya ba wani. Yana tawaye ma gidansa. Ya tabbata hadisin manzon Allah, hadisin Abu Sufyan, matarsa ta kawo ƙararsa a wurin manzon Allah, ta ce ya Rasulullah, mai gidanmu yana da wadata, amma kuma bai ba mu abincin da zai ishe mu. Shin ya halatta mu ɗiba mu ƙara don ya wadace mu? Manzon Allah ce ya halatta ki ɗiba ki ƙara daidai abin da zai wadace ku, amma kada a almubazzaranci. Kenan idan mai gida yana da wadata, ya ba iyalan gidansa abincin da bai isar su, to ya halatta su ɗiba su ƙara daidai abin da zai wadace su. To zaka ga wani daga cikin al'umma, shi Allah ya bashi wadata, amma shi karan kanshi kanshi yake makwauro, bai sa abin kirki ba, bai ci abin kirki ba, bare kuma ya wani abin da ya kamata. To bare ma ya ma wani, sai a ta kuka da shi, ƴaƴan shi, matan shi, dangin shi, su ta kuka da shi, bai ba su ba, ma'ana bai ba su abin da ya wadace su ba. Kuma a cikin al'umma in ka ga ƴaƴan shi ba su da bambanci da na talakawa, sai a ce gidajen shi kaza, gonar shi kaza, motar shi kaza. To ina amfanin wannan wadata? Ƴaƴanka ko zuri'arka, makwabtanka, ƴan uwanka ba su kansu ba su amfana ba, kai kanka ma baka amfana ba. Me amfanin wannan? Kuma ka mutu, kai Allah zai tambaya wannan dukiya, su kuma wanda ka ban mawa su ta watan da ita. Da haka ya ku bayan Allah mawada.